Gwamnatin tarayya ta ƙulla yarjejeniyar siyarwa Saudiya nama da kuma waken suya. An samu raguwar kashi 51 cikin 100 na haɗuran da ake samu lokacin bukukuwan sallah. Wani mai bada maganin gargajiya ya yi wa 'yarsa mai kimanin shekaru 8 fyaɗe. Idan labaran ya keta wajen Najeriya, Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka. Can kuwa ɓangaren wasanni, kocin Newcastle ya gargaɗi shugabannin ƙungiyar kan cefanar da Alexander Isak daga ƙungiyar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV Litinin 1 ga watan Yuli na shekarar 2024 da muke a cikin miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda kuma ba shi da bambanci da 25 ga watan Zulhaji na shekarar 1445 hijiran ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tuni kun riga kun ji kanu, yanzu sai a gyara zama don jin labaran dalla-dalla. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta sanar da kulla wata yarjejeniyar samar da abinci da ƙasar Saudi Arabia a ƙoƙarin da ake na fatattakar yunwa a faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Ministan noma na ƙasa Abubakar Kyari ne ke bayyana haka a shafinsa na X. Yana mai cewa yarjejeniyar za ta baiwa Saudi Arabia damar kafa kamfanoni na samar da kayayyakin noma a faɗin ƙasar nan. Ya ce tuni an cimma wannan matsayin ne yayin taron da hukumomin ƙasashen biyu suka gudanar gabanin yanzu. Baya ga haka kuma, Kyari ya ce ƙasashen biyu sun amince da ƙulla yarjejeniyar jan nama da kuma waken suya tsakani. Najeriya dai za ta sayarwa da Saudiya tan 200,000 na jan nama kowace shekara, yayin da kuma za a sayarwa da Saudiyar tan miliyan 1 na waken suya dukkan shekara. Da ba manta ba, Najeriya na daga cikin jerin ƙasashen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cikin masu fama da yunwa da kuma ƙarancin abinci a faɗin duniya. Kwamitin shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya ta kafa domin bincike kan harkokin tattalin arziki da tsare-tsare da kuma batun yin gyara kan karɓar haraji ya kwatanta ƙasar nan a matsayin matalauciyar ƙasa. Wannan dai a iya cewa shine karan farko da ake jiyo labarin cewa Najeriya matalauciya ce daga cikin ƙasashe daga ɓangaren gwamnati. Da yake jawabi, shugaban kwamitin ta Odile ya ce dukkan cewa Najeriya matalauciya ce a halin yanzu, amma ta tattara dukkan wasu ƙwararren dabaru da za ta yi amfani da su wajen azurta kanta. Da yake magana da wani gidan talabijin na ƙasa, Olede ya ce idan aka kwatanta Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, kasafin kuɗin da ake warewa jihohi da kuma ita kanta gwamnatin tarayya ya karanci sosai a cewar sa. Ya bada misali da ƙasashen Kenya da kuma Afirka ta Kudu, inda ya ce Najeriya tana samun karanci sosai wajen warewa kanta kasafi a matsayinta ta babbar yaya a nahiyar Afirka. Rundunar sojin ƙasa ta ce dakaranta sun kashe 'yan ta'addar ƙalla guda 2,245 cikin watanni na uku na biyu a shekarar nan, wato tsakanin watan Afrilu zuwa Yuni na wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki. Rundunar sojin ta kuma bayyana kama akalla mutane 3,682 da ake zargi da ayyukan ta'addanci da sauran laifuka a faɗin ƙasar nan, tare da kuɓutar da mutane 1,993 da aka yi garkuwa da su yayin wasu samame daban-daban a sassan ƙasar nan a cikin 'yan watannin. Daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Manjo Edward Buba, da yake bayyana haka ga manema labarai a shalkwatar tsaro da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya kuma ce sojojin sun kwato makamai guda 2,783 da alburusai guda 64,547. Buba ya kuma bayyana cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Delta Safe sun kuma daƙile yunƙurin ɓarayin ɗanyen mai na satar ɗanyen man fetur wanda aka kiyasta kuɗin shi zai kai naira biliyan 10. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato Road Safety a turance, ta ce an samu raguwar haɗura a kan tituna da kashi 51 cikin 100 yayin gudanar da aikin sintiri na musamman yayin bukukuwan babbar sallah na wannan shekarar ta 2024, idan kuwa aka kwatanta da irin wannan lokacin na shekarar 2023 da ta gabata. Shugaban rundunar ta ƙasa, Shehu Muhammad, ne ke bayyana haka a lokacin da ke gana da manema labarai kan sakamakon sintiri na musamman tsakanin ranakun 14 ga watan Yuni zuwa na 23 ga wannan Yuni a babban birnin tarayya Abuja. To sai dai a daidai lokacin da wannan hukumar ke fitar da wannan alƙaluman, akalla mutane 14 ne suka mutu a wani hatsarin mota a garin Imawa da ke hanyar Zaria zuwa Kano a ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano. Kwamandan hukumar reshen jihar, Ibrahim Abdullahi, ya tabbatarwa manema labarai afkuwar wannan bala'in a jihar Kano a Juma'a da ta gabata.
Ya ce hatsarin ya afku ne a lokacin da babbar mota ɗauke da kaya ta yi kan masu sallar Juma'a, har ma ta halaka guda 14 daga ciki. Wani mai sayar da maganin gargajiya ya gurfana a gaban kotu bisa zargin si da yi wa ɗiyarsa mai kimanin shekaru 8 fyaɗe. An dai gurfanar da wanda ya turmushe 'yar tasa ne kuma magidanci ɗan kimanin shekaru 35 akan tuhume-tuhume da dama, kuma babba daga ciki ita ce fyaɗe. Wannan da 'yan sanda ta ce ya saɓa wa sashi na 25 sakin layi na A na dokar cin zarafin jama'a na jihar Ondo ta shekarar 2021 da ta gabata. Ɗan sandan mai shigar da ƙara, Speto Martins Olowofeso, ya shaidawa kotun cewar an kuma kama wanda ake ƙaran ne a ranar 18 ga watan Yulin wannan shekarar ta 2024 da muke a ciki, bayan rahotonsa da aka shigar na sashin yaƙi da garkuwa da mutane da 'yan sanda suka kama shi a yankin Alagbaka, inda suka ce ya yi wa 'yarsa fyaɗe. Daga bisani kuma hukumomi suka ci gaba da tsare shi domin bincike. A cewar Mr. Olufeso, wanda ake zargin tare da matarsa sun gudu daga gidansu, har ma suka tsallaka jihar Osun suka samo rahoton likita inda yake karyata cewa yawa ɗiyar tasa fyaɗe. Ya kuma shaida kotun cewa jami'in bincike na 'yan sanda na sashen gwajin lafiya a Kure wanda ya nuna cewa lallai an haike wa yarinyar, kuma ta kwashe tsawon kwanaki 3 tana zubar da jini. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka wata ɗaya bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta kasa samun rinjaye da ake buƙata a zaɓen masa dokoki da aka yi a watan Mayun wannan shekarar. Babbar jam'iyyar hamayya ta Democratic Alliance ta samu mukami shida da suka haɗa da na ministan gona, wanda jagoranta John Steenhuisen zai riƙe, sai kuma jam'iyyar Zulu Nationalist Inkatha Freedom da wasu ƙananan jam'iyyu za su raba sauran muƙaman shida na ministocin. Jam'iyyar DA ta sanar da shirin raba muƙaman gwamnati kan gundumomi tara da ake da su domin magance tashe-tashen hankali a ɓangaren siyasa. Har ila yau da ya labaran wannan Najeriya, ministan tsaron Kenya ya lashe takobin barin sojoji su gaba da sintiri a titunan ƙasar har sai lamura sun koma daidai. An da ya samu kwanciyar hankali bayan mako guda ana tarzoman siyasa a faɗin ƙasar. Ƙasar na shirin fuskantar wata sabuwar zanga-zanga a wannan makon, inda za a ɗora bayan wanda ta tilastawa shugaba William Ruto watsi da shirin gwamnatinsa na ƙara haraji a faɗin ƙasan. Jim kaɗan bayan da wani alƙali ya bayar da umarnin cewa kada jami'an tsaro su yi amfani da ƙarfi ya wuce kima kan masu zanga-zanga. Ministan tsaron ƙasar ta Kenya ya sanar da cewa za a ba sojoji dama domin su taimaka 'yan sanda inda 'yan zanga-zanga suke ƙoƙari su fi ƙarfin su. Aden Duale ya ce an ɗauki wannan matakin ne domin ƙalubalen tsaro da ake ciki sanadiyar zanga-zanga ta gama gari wanda take nema ta zama tashin tashina. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Liverpool da Arsenal da Chelsea da kuma West Ham masu buga ƙwallo a Premier League. Kowaccensu na son matashin ɗan bayan Italiya Riccardo Calafiori mai kimanin shekaru 22. To amma ba dole ba ne duka wanda za ta saye shi ta biya abin da ya zarta fam miliyan 40 kafin ta raba shi da ƙungiyarsa ta Bologna. Har ila kocin Newcastle Eddie Howe ya fito ƙarara ya gaya wa shugabannin ƙungiyar da kada su sayar da ɗan wasansa na gaba Alexander Isak na ɗan asalin ƙasar Sweden bazaran nan, yayin da Chelsea ta makance akan ɗan wasan. Har ila yau wani labarin kuma, Tottenham na shirin tsawaita zaman ɗan gabanta ɗan asalin Koriya ta Kudu Son Heung-min har zuwa shekarar 2026 kafin karkare wataƙila Manchester United ta hakura da maganar sayan ɗan bayan Barcelona Ronald Araujo, duk da sha'awar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay. To masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar waɗanda suka yi kanu. Gabanin yanzu kun ji cewa gwamnatin tarayya ta kulle yarjejeniyar siyarwa Saudiya nama da waken suya. An sami raguwar kashi 51 cikin 100 na haɗuran da ake samu lokacin bukukuwan sallah. Wani mai bayar da maganin gargajiya yi wa 'yarsa mai kimanin shekaru 8 fyaɗe. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun cewa Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka. Da muka koma babin wasanni, tuni kun cewa kocin Newcastle ya gargaɗi shugabannin ƙungiyar kan cefanar da ɗan wasansa Alexander Isak. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku samu a na salula. A madadin shugaban gidan talabijin Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Makama da Ibrahim Abiwa ne suka sada da ku. Shaib Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.